Kafar ka kafar mu.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Kafar ka kafar mu.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Kafar ka kafar mu.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Mu bi jagoran mu.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Kana da maso.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a tashar mu ta Kwankwasiya Media Consultancy, inda muke gabatar muku da shirye-shiryenmu daban-daban masu faɗakarwa, ilmantarwa da nishaɗantarwa. A yau muna cikin shirinmu na Daga 'Yan Takarkarinmu, inda shirin namu ya samu halartar ƙaramar hukumar Nasarawa, inda za mu tattauna da ɗan takarar majalisar jiha wanda zai wakilci ƙaramar hukumar Nasarawa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, wato MB Aliyu. Muna maka barka da zuwa a cikin shirinmu na Daga 'Yan Takarkarinmu.
To, alhamdulillah, ina muku barka da zuwa.
To, da farko, bisa al'adar shirin, muna ɗan so mu ji takaitaccen tarihin rayuwa da yadda aka samu kai a fagen siyasa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A farko sunana Yusuf Bello Aliyu, ɗan takarar majalisar jiha kamar yadda kika faɗa a ƙaramar hukumar Nasarawa a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Ni dai an haife ni a Nasarawa Local Government nan Gama C. Kusan a nan na taso na yi rayuwata gaba ɗaya. Na yi primary school a Lufalai, na yi secondary school a Ahmadiyya, bisani na shiga university, Kano State University of Science and Technology da ke garin Wudil. A nan na yi civil engineering, na gama na yi service. Bayan na ƙare na yi aiki a wurare da dama. Misali, kafin na immediately ina gama aiki na yi aiki da CGC Construction Company ne. Mun yi gine-gine da yawa a wannan lokaci, har irin su Northwest University mu muka yi Senate Chamber Building, Airport, Dutse International Airport, manya-manyan project, hatta Miller Road gidan mai girma Madugu, tare da sauran engineers muka yi wannan project ɗin. Daga nan kuma na samu aiki a Federal University Dutse, inda nake matakin engineer 1. To, duba da yadda abubuwa suke kasancewa na harkokin siyasa yau da kullum, kullum ana kiran, ana jan hankalin matasa domin su shigo su ba da gudunmawa a siyasance. To, shi yasa na ajiye aiki na shekara almost 5 ne ina aikin gwamnati. To, kakar zaɓe lokacin primary election yana yi, sai na ce bari in ajiye aiki na domin na zo na ga wace irin gudunmawa zan ba ƙaramar hukumata.
To, duk da irin wannan gwagwarmaya da aka yi na rayuwa, ya aka yi ka samu kanka a matsayin wanda zai wakilci ƙaramar hukumar Nasarawa?
To, alhamdulillahi, kin san ita siyasa dole akwai abin da yake sa mutum ya fara. To, alhamdulillahi, farko mun fara, na fara aiki ina ɗan ƙarancin shekaru, ina ga ban fi shekara 29 zuwa 30 ba. To, na ɗan samu dama sosai gaskiya. Inda nake aiki za ki ga akwai mutane sama da 50 a ƙarƙashina. Wasu sun girme ni, wasu sun haife ni, wasu kuma dai kusan sun girme ni sosai. To, na yi amfani da wannan dama wurin taimakawa al'umma, musamman yankin da na fito. Duba da yankin da nake kusan in ce local area ne, akwai marasa ƙarfi da yawa. To, yawancinsu su suka ja hankalina akan lallai yadda suka ga ina kyautatawa, ina yin abubuwa na alkhairi, ya kamata na fito harkar siyasa, domin ta nan ne suke ganin kamar zan iya kawo musu ci gaba domin a taimake su. Saboda akwai abubuwa da aka bar su a baya gaskiya, musamman yankin da na fito. To, wannan shine kusan dalilin shiga ta siyasa. Tun ina bana so aikin gwamnati nake yi, before you know kawai na ga wasu sun fara irin su hula su riga, kawai na ga sunana a jiki. Ina gaya musu ai ni ma'aikaci ne, bana siyasa. To kuma har kin san da abin da Allah ya tsara mutum zai yi. To, tun kafin a haifi mutum Allah ya rubuta mishi ƙaddararsa da kuma irin abubuwan da zai yi. Wannan shi ne.
Kasancewar idan Allah ya baka nasara shine karo na farko da za ka zauna a majalisa a matsayin wakilin ƙaramar hukumar Nasarawa, wani irin tanadi ko kuma ƙudurori kai wa ita ƙaramar hukumar Nasarawa, musamman a ɓangaren ayyukan ci gaba, yadda mutane za su samu gajiyar dimokuraɗiyya?
To, alhamdulillahi, kusan tun daga yanzu ma akwai abubuwan da muka ƙudiri niyya.
Wanda za mu shigar a majalisa, wanda za mu tabbatar da an yi wa al'umma, musamman a yankunan da muke wakilta. Alhamdulillahi, yanzu ba a buɗe kamfen ba, to amma duk da muna ɗan shiga wurare, muna ganin matsaloli da yawa, musamman ɓangaren security, harkar lafiya da rashin aikin yi, da harkar shaye-shaye da ya addabi matasa. To wayannan abubuwa ne wanda da very important, kuma ya kamata mutane su kula da irin wannan abubuwa. Akwai abubuwa na ci gaba, musamman harkar infrastructure, harkar ilimi. Duk wayannan abubuwa ne wanda muna gudanarwa ma tun yanzu a ƙarƙashin gidauniyata, kuma muna sa ran Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya bamu dama, za mu ɗora akan inda muka tsaya. Akwai harkar ba da magani wanda muke yi, medical outreach, member ne ni. Mun ziyarci, ina ga local government sun kai 24 a cikin local government 44 da muke da su a jihar Kano, wanda ƙarƙashin jagorancin Yahaya Dogon Sarki da shi kanshi jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Program ne muka yi creating duba da yadda ake samun rashin lafiya a wurare daban-daban. To sai ja hankalinmu, daidai ba gwamnati ce da mu ba, sai muka yi wani team, muka yi tasking kanmu, muke duk wata muke ware wasu kuɗaɗe domin mu ga ya za a inganta lafiyar talakawa, musamman wanda ba su da ƙarfi, har ƙauyuka. Ina ga last week muna Bunkure, mun shiga Bunkure, ni ma local government ita Nasarawa, an zo an yi ward 11, sai da aka gayyato mutane, kowa ya zo ya amfana da wannan program da muke yi. Akwai likitoci, yawancinsu zaki ga scholars ne, su ma kusan gudunmawa suke bayarwa a matsayinsu na likitoci. Akwai dentist, akwai pharmacist, duka dai group ne na medical outreach wanda muke funding. Za a zo a duba musamman hawan jini, shuga, ciwon ido, malaria, sai kuma an samu breakout haka na wata cuta, kamar kwanaki da aka samu breakout na cholera. To dama wannan breakout na cholera da aka samu, mutane suka aka ta samun massive mutuwa da kuma rashin lafiya, shi ya assasa jagora ya ce lallai ya kamata a zo a yi wani abu, domin lokacin gaskiya gwamnati ba ta yi wani abu a kai ba, kuma ana ta samun rashe-rashe a wurare. Shi ya sa ma aka ce bari a yi starting wannan abu. Amma alhamdulillahi yanzu we are progressing, kuma wannan program ɗin muna so idan Allah ya bamu dama za mu ci gaba da yin shi mazaɓa mazaɓa, lungu lungu, saƙo saƙo, duk inda muka san ana samun irin wannan cases ɗin. Sannan a matsayina na injiniya, na san in Allah ya ba mu sa'a, gwamna na ma injiniya ne, kuma shugaban ƙasa ma injiniya ne, to na san ayyuka sai dai mu ce ba mamaki mu shiga wata local government ɗin mu taya su yin aiki.
Idan ban ji ka taɓo maganar harkar ilimi ba, wanda kuma ya kamata a ce idan akwai abin da wani ɗan Kwankwasiya zai gada a matsayin cewa aikin da zai yi shine batun ilimi, wani irin tanadi kuka yi wa ɓangaren ilimi?
To alhamdulillahi, alhamdulillah, harkar ilimi na faɗe ta amma ban baki breakdown ɗinta ba. Kusan in ce harkar ilimi kusan is one of babban jigo haka a cikin al'umma, wanda misali in ka ba mutum ilimi kamar ka ba shi mabuɗi ne na abubuwa da yawa. Is very important. Kuma akwai shi ma scholarship, ina ko jiya mun ba da scholarship na mutum 10. Ɗan takarar majalisar tarayya ma ya ba da scholarship na mutum 10 a nan cikin garin Gama, na wata makaranta wadda ta marasa ƙarfi ce, kuma mostly marayu ma muka ce a ba wannan. So akwai abubuwan da muna gudanarwa ɓangaren harkar ilimi, kamar ba da uniform kyauta wanda mun yi a baya. Akwai maganar biyan kuɗin makaranta da duk sauransu. Sannan akwai most important abu wanda shi ma of recent muna so mu shiga da shi. In Allah ya ba mu dama za mu shiga majalisa, in Allah ya yarda za mu kai wannan ƙuduri. Ba komai bane ba sai failure da ake samu na wurin biya wa yara NECO ɗin nan. Ana samun massive failure. To abin da gwamnati har yanzu bata yi ba shine wanda mu already muna nan muna ta working a kai, a ga meye dalilin da ya sa yaran nan suke faɗuwa. Amma har yanzu ba a yi wani abu a kai ba. Kuma Allah da mu, idan Allah ya ba mu dama, dole mu tsaya mu ga meye dalilin faɗuwa domin mu ga ya za a zo a gyara wayannan abubuwa. Sannan akwai bayan misali mutum ya faɗi jarabawa, akwai kuɗi da ake biya. Wannan gwamnatin za ki ga kusan ba ta Biyan kuɗin on time. Don last ɗalibai da aka ɗiba a jami'a, akwai wanda saboda rashin biyan wannan kuɗi da jami'a da gwamnati ba ta da wuri ba, result ɗinsu ya yi kyau JAMB, amma NECOnsu ba ta fito ba saboda ba a biya wannan kuɗi ba. Don haka muke daɗa jan hankalin mutane, kuma muke son misali a ce mun shiga mun ba da gudunmawa a irin wannan abubuwa. Yawa, misali kamar shi biyan kuɗin NECO ɗin nan, yara sun samu admission, to amma ga shi ba su da NECO. Kin ga ba result ba shiga jami'a. To suna ji suna gani haka nan an ba su admission a jami'a, suna ji suna gani suka haƙura saboda babu wannan. To shi yasa muke so idan Allah ya ba mu dama a ware account. Kin san akwai wanda su suke biya wa kansu, ko wanda za ta ce za ta biya. To kamar abin da muka fahimta, kamar ajiye kuɗin take sai ta juya, ko kuma a'a ba mu sani ba, ko kuma akwai wani interest, ko kuma akwai wani hidden arrangement da suke yi, suke ga an yi delay, mutane sun biya kuɗi, ko kuma ko mu ni ɗin da kike gani na biya wa mutane sun kai guda 20 ko 30, to amma ba a biya musu wannan kuɗi ba. Kin ga ai ba kuɗin gwamnati ba ne. To kamata a ce an ware account, duk wanda ya san shi zai ɗau nauyin kansa ya biya wa kanshi, to kamata a ce ya je ya biya direct ya shiga, ba wai ka je ka sa asusun gwamnati ba sai sanda gwamnati ta ga dama za ta biya. To haka suna yara suna ji suna gani suka zauna a gida, ga admission letter a hannunsu, to amma ba su samu admission ba. Sannan kina maganar ilimi, yanzu maganar ilimi sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda yanzu ina ga kusan wata 7 ɗalibai suna gida na jami'a, ba ma maganar ranar komawa. Kin ga wannan ba ƙaramin koma baya ba ne a cikin society, abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna fatan Allah Ubangiji in ya ba mu gwamnati ta sama, domin kin ga kamar yanzu magana koma university, ɗan majalisar jiha bana tunanin akwai wata gudunmawa da zai bayar, sai dai kawai ya taya da addu'a. Sannan ba mamaki ya ɗan bibiyi gwamna saboda a shugaban ƙasa magana, amma ba shi da wata power ko kuma a wani authority ko kuma wani abin nan da zai iya playing role a kai. Alhamdulillahi, ko yanzu haka on ground akwai uniforms da muka shirya suna nan a ƙasa, ina ga guda 100 da za mu raba ɗalibai misali marasa ƙarfi. Sannan akwai ɓangaren makarantar islamiyu, su ma akwai ƙur'anai da muka tanada za mu raba, wanda in Allah ya ba mu dama, kin san ilimin harkar ilimi biyu ce, ɓangaren harkar addini da ɓangaren harkar ilimin boko. To ko ina za mu yi ƙoƙarin mu ga mun yi co-opting. Don ko jiya akwai makarantar matan aure da na je, wallahi a ƙasa suke zaune inda suke, ina kamar ruwa da iska, ruwan damuna ya cire roof ɗin. Wallahi haka suke zaune, iyaye ne mata, ina ga sun kai mutum 100. Na je na gansu muka gaisa, na ɗan ba su dai iya gudunmawa da zan iya ba su a yanzu a matsayina na ɗan takara. Kuma na masa alƙawarin Allah da Allah ya ba da dama za mu ga ya za a yi mu progressing domin mu ɗan gyara musu wurin don suna buƙatar wannan.
Manufar shirin nan shine dama ya sada 'yan takarkari da al'ummar da za su wakilta idan Allah ya ba da dama. Mukan zanta da al'ummar da ke ƙaramar hukumomin da muka samu damar tattaunawa da 'yan majalisunsu. Daga ciki al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa wasu sun yi ƙorafin akwai ɗimbin matasa wanda suke da damar yin samun aiki ko a tallafa musu dai akan harkar rayuwarsu, ba wai a dinga ɗaukan kuɗi naira ɗaya biyu ana ba su ba, a nema musu harkar da za su samu su dogara da kansu da iyayensu, kasancewarsu wanda suke fitowa su kaɗa muku ƙuri'a wani lokacin ma su jajirce har a kai ga samun nasara. Suna nan dubbannai da dama a ƙaramar hukumar Nasarawa. Wani irin ɗan bayani za ka yi musu, musamman a yi musu albishir kasancewa in Allah ya baka dama ga irin hanyoyin da za a bi domin a ga an dube su?
To, magana ta harkar matasa, dukkanin al'umma ba ta samun ci gaba ko nasarori akan abubuwan da ta sa a gaba, dole sai an sa matasa a gaba. Domin ko addinin Musulunci, matasa suna ɗaya daga cikin wanda suka ba da gudunmawa domin a ga an tabbatar da addinin Musulunci. So shi yasa duk abin da za ki ga za a yi, yawanci za ki ga ana sa matasa a gaba. Shi yasa ko da yaushe za ki ji jagoran namu yana cewa ina matasa. To.
Alhamdulillahi, matasa yanzu sai dai su gode wa Allah, domin yau ga matashi ɗan uwansu, ɗan gwagwarmaya, wanda shi ya san matsalolin matasa, ya san kuma yadda za a yi co-opting ɗinsu, domin akwai abubuwa da yawa wanda na san a baya gwamnatinmu ta baya mun gabatar, wanda kuma yanzu idan Allah ya bamu iko kawai ɗorawa za mu, sai dai mu ƙara wasu abubuwa. Dan ba za ki manta ba, akwai institute na sport. Matasa da kike gani yanzu, harkar ƙwallon ƙafa yana da muhimmanci sosai. Lokacin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso an yi makarantu na harkar sport, wanda za ki ga ba kasuwanci yake so ba, sport yake so. Yanzu bana tunanin akwai wanda yake samun salary sama da ɗan bal a duniya ma gaba ɗaya. To kin ga wannan ba ƙaramin abu ne ba yadda za a so a ƙara gyara, a ƙara inganta abu. Amma yanzu in kika tsaya kika duba ko kanta Kano Pillars yanzu da muke da ita, in kika duba lokacin da muke gwamnati da yanzu, za ki ga abin ya sha bamban, abin ya zama wasu ya lalace. Ina ga lokacin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ina ga kofuna uku suka ɗauka, manya-manyan kofuna a wannan lokaci. Yanzu kuma ina ga gaba ɗaya ma ba ma sa cikin list ɗin wanda ake maganar ko da za a yi wani match a ce bari a kawo su. Sannan akwai magana ta factories. Muna da factories da yawa a Nasarawa, wanda da in kika zo wucewa ta wurin Dakata sai dai ki ji ƙarar inji ya hana ki wucewa. Amma yanzu abin Allah wadai, yanzu in kika wuce sai dai ki ji an ce wane ne ya siya ya rufe, wane ne ya siya ya rufe, wane ne ya siya ya rufe. To kin ga wannan koma waye, kowa ya san cewa ba masoyin al'umma bane ba, ba masoyin talakawa bane. To muna fatan Allah Ubangiji ya bamu gwamnati, dole ne mu duba wannan industries domin su dawo su ci gaba da aiki yadda aka san su da, domin matasanmu su samu aiki yadda ya kamata. Ita kanta parastatal na gwamnati suna nan da yawa, wanda za ki ga akwai gurabe na ma'aikata wanda ya kamata a ba su aiki, sai ki ga kawai an bar wurin blank. Wasu kuma wasu za ki ga mutane ne suna amfani da irin waɗannan abubuwan saboda su sa ghost workers a ciki, ba don komai ba, domin su ci kalalitarsu da kuɗin jama'a. To kin ga wannan abu ne wanda in aka yi su, na san matasa za su samu aikin yi. Sannan ita kanta harkar ilimi, in kika inganta ta, kika ba mutum ilimi, wani da kansa ma zai tunanin a shi fa ga sana'a shi. Kin ga kamar yanzu ni injiniya ne, banda na samu na yi aikin gwamnati saboda experience, ina gama university ai aiki na na fara yi as an engineer. Ko yanzu da na aje aiki na, profession ɗina nake yi. Na yi ilimin ne sannan na samu aikin nake yi. Kin ga da ban yi ilimin ba, ba zan samu na tsaya da ƙafata as engineer na rinƙa gine-gine ina wasu abubuwa ba, ba tare da wai sai na jira gwamnati ta ɗauke ni sai kuma wani ya yi min wani abu ba. Sannan akwai entrepreneur wanda muke planning muna so za mu yi, yana cikin manifestation ɗina. In Allah ya bada dama, lokacin da muka fara campaign, na san jama'a za su ji da irin manifestation ɗin da zan zo da shi, musamman ɓangaren empowerment na matasa da mata, saboda mata ma su ma kusan kamar rauninsu irin na matasa ne. Duk girman mace za ki ga tana son wanda zai ɗan taimaka mata, sannan kuma suna ba mu gudunmawa sosai wurin harkar zaɓe. To kin ga ya kamata a ce duk abin da za a ce youth and women suna da mahimmanci sosai ƙwarai da gaske. Kamar shi ɓangaren empowerment ɗin, kamar yadda kike faɗan magana, yawanci za ki ga kuɗi ake bayarwa, 10,000, 20,000, kamar yadda wayannan mutanen suke yi, ba inda yake kaiwa. Mutum 10,000 yanzu, Allah na tuba, zuwan ku nan ba mamaki kun sha mai ya kai na 5,000, ba mamaki kun ɗan sha ruwa da wani abu, shikenan ta ƙare. To kamata a yi producing wani abu wanda zai yi equipping ɗinsu, a koya musu sana'u wanda ya kamata su yi na hannu. Misali yanzu, kamar misali yanzu yawanci zaki ga matasanmu, musamman na Nasarawa Local Government, duk inda ake harkar wayoyi, gyaran waya, screen guard, waye, duk wani abu da ya shafi nau'in harkar sadarwa, zaki ga suna participating sosai. To abin da ya kamata a yi, kamata a yi seminar, a inviting foreign investors domin su zo su haɗa gwiwa da gwamnati a ga ya za a ƙara wa matasan nan ƙarfin gwiwa akan harkar sana'unsu, wanda kuma ba su da sana'u, a yi ƙoƙarin a ga ya za a kawo wani abu wanda za su amfana da shi.
Cikin ƙorafin da aka yi har da batu na hanya, wanda sun ba da misali kamar da wuraren Kawo ana yawan zuba bola a rasa hanyar wucewa, wuraren asibitin Giginyu zuwa Galadanci. Wani irin Tanadi za a yi wa irin
To, wannan magana ce wadda ke ma kin san me yake faruwa a jihar Kano. Duk titunan da muke da su yanzu, babu wani titi da za ki bi face kin ga wani rami ko kuma kin keɓe kin bi ta wani wuri. Akwai inda in kika biyo ba mamaki sai kin hau komi kin yi iyo za ki wuce. Akwai wurare wanda sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma lokacin gwamnatin mu ta baya, kowa ya san yadda KNUPDA ta tsaya take aiki yadda ya kamata. Kowa ya san yadda KARMA suke aiki. Street light ɗinmu kowa ya san yadda suke aiki. In ka bi titi ma manta ma kake ka kashe fitila. Amma yanzu abin ya zama sai dai Allah, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda abin ya zama worse. Yan adaidaita sahu yanzu in ka ce, in ka faɗi wata sunan unguwa, kamar yanzu unguwar da kike faɗa, akwai wanda ko nawa zaki bashi ba zai kai ki ba, saboda in ya shiga kafin ya je ya dawo ina ga sai ya yi awa 1, wanda awa ɗayan nan ya ishe shi ya ɗau fasinja a wasu wuraren ya kai mutum 10. Sannan in ya wanke babur ɗinsa, wallahi ba zai so ya shiga wani wurin ba, saboda in ya fito yadda kika san butu-butu, ke kanki in kika gansa ya fito butu-butun nan ba ki tsare shi ki hau ba. Kullum sai an karɓi ₦100 a hannunsu. Ki duba ki ga adaidaita sahu ina ga sun kai miliyan a Kano aƙalla ma a takaici. Ki buga miliyan sau 100, nawa kenan?
To ba ka ganin wasu ayyuka ake da kuɗin?
Wani aiki ake yi? Ina aikin yake? Yanzu fa kike faɗa ana ƙorafin, ana maganar ba hanya, ba hanya. Babu wani abu da ɗan adaidaita sahu zai amfana in ba wannan hanya ba. Babu wani abu. Kin ga sun yi lamba ba ɗaya ba ba biyu ba, an karɓar musu kuɗaɗe. Babu wani abu da ɗan adaidaita sahu zai ce miki ya amfana a jihar Kano. Babu shi. Babu wani abu da gwamnati za ta ce yau gashi 'yan adaidaita sahu ne ta musu tsari, ko kuma ga wani abu an kai majalisa, a'a, saboda 'yan adaidaita sahu ya za a inganta sana'arsu. Wallahi babu shi. Naira ɗari ɗarinsu da ake karɓa, ina ake kaiwa? Ya kamata a ce a duba. Misali za ki ga ni dole ne magana saboda 'yan adaidaita sahun nan mafi akasari matasa ne, kuma mu muna jin irin abubuwan da suke faɗa. Kullum sai an karɓa. Ga mutane masu ɗamara an sa suna tare su a hanya. Wani za ki ga ba laifin gaira babu dalili, kawai za ki ga an tare an cire mai mukulli. Ana kai shi ofis kuma magana ce ta canza, wani abu ne daban, wani kuɗi za a ƙago mai. Amma bar shi ma ya ji da wannan ₦100 ɗarin. Yanzu wannan ₦100 ɗarin, ko ke yanzu aka ce kullum ki karɓi ₦100 ta adaidaita sahu, ai kin zama mai kuɗi a jihar Kano. Balle a ce kullum sai an karɓa, kullum sai an karɓa. Wannan abun ina ga gaskiya ba imani a cikin shi, domin da da imani za ki ga an kawo wani abu a ƙasa a ce to 'yan adaidaita sahu bari a muku kaza, ko kuma a bari a inganta muku sana'an nan, bari ma a yi muku tasha, ka ɗauka daga nan ka kai nan. To amma da aka tashi kullum wafantar da su ake. Dare ɗaya aka zo aka ce wai 'yan adaidaita sahu daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza ba za su fito ba, da ƙarfe kaza zuwa ƙarfe. Kin ga wannan babu adalci a ciki. Kamata a ce an zauna da shugabansu, an ji ra'ayoyinsu, an ji ma shin me yake faruwa.
Wannan batun ai an ce saboda yawan ƙwace da ake yi na waya ko kuma yawan miyagun laifuka da ake
Zancen ƙwace an daina ne? Ai ba a daina ba. Ai wannan fitilu da muka sa da aka cire aka daina kunna su ake, ina ga ban sani ba wai ba za su iya siyan gas ba. Amma duk da haka mu muna ganin invoice suna zartawa wai ana siyan gas. To muna nan dai muna observing ko muna ajiye record, za mu bibiye su dalla dalla. Ai rashin kunna wa'annan wutar da nake gaya da miki magana a baya shi ke kawo insecurity. Inda aka ce ba haske, wuri ya yi duhu, to marasa gaskiya dama dole su samu mafaka. Ko Legas kika je yanzu zaki ga da ana magana barayi sai dai ki ji ana ƙarƙashin gada. Ai ɓuya suke, ba wuta ba haske. To amma yanzu kin ga da za a zo a kunna, sanda muke ko ina street light tsakar dare. Akwai lokacin da muka je ina ga duba flyover ne da daddare, ina ga wurin ƙarfe 12 na dare, lokacin Babani Karota ina ga yana MD. Lokacin gwamna ya ɗau ya kira shi, gulab ɗaya ne ya mutu, sai ga MD ya fito tsakar dare. Mun je za mu je Bandarawo da daddare, hanyar Ungwaggo nan wurin Kurna inda za ki bi ki je Katsina Road. Street light duk da muka zo rabi da fitila rabi ba fitila. Aka ƙara kiransa, "Babani, kana ina?" Yana zuwa aka ce inji baya nan. Ya ce to yana nan yana. Gwamna ya ce gani a wurin ina jira, sai an kunna inji za mu bar wurin. Wallahi da asuba sai gashi Excellency ya kira shi, ni da shi yake gaya min ai wuta ta zo. To kin ga wannan abu ne ka sa kuma kana monitoring. To wannan gwamnatin ta zama kara zube, da gwamna da gwamniya Da 'ya'yanta. Dama mun ji wani mara daraja yana cewa wai jam'iyya ta waye, ɗan sarki ne ko ɗan baiwa ne, ban dai san ɗan waye ba, wai tasu ce. To yanzu sun ƙara tabbatar mana da cewa tasu ce, domin duk inda kika shiga za ki ga duk wata takarda da za a yi sai an kira su a waya. Duk ko abu a buɗe yake ana gani. Sun je sun gina kasuwa, gini ba inganci. KNUPDA nan da tana ayyuka, sun tattare komai, sun ɗauko sirikinsu sun sa a wurin. An hana ayyuka su gudana yadda ya kamata su gudana. Interlock ɗin ma da ake sa a pavement talaka su wuce, hanya da za su wuce, yanzu abubuwa ya lalace. Sun karɓi kuɗaɗe na telecommunication, an bibbinne cable, an farfasa mana interlock, an kasa gyara.
Wannan abin zargi.
Wannan abu ne wanda a zahiri yanzu zaki je ki gan shi, an fasa cable, an sa cable, an fasa interlock, an sa cables na sadarwa. An ba su, ina ga an ba su kuɗaɗe na wannan ayyuka da za a yi, amma babu cewar a zo a gyara wannan interlock. Da inda ke sun fasa, wallahi haka suke bari suke tafiya su bar shi. Wurare da yawa ga su nan, ba sai na zo ina gaya miki cewar kaza kaza ba. Sannan akwai crash barrier da muka yi ta ƙarfi, tana nan an yi vandalizing ɗinta, ana mutane suna ciccirewa, wanda gwamnati ba ƙaramin kuɗi ta kashe ba a wannan lokaci don ganin an tsara yadda titi zai zama yadda ya kamata.
Wannan ɓangaren baka ganin al'umma wanda ba sa son su je su hau wannan gadar da aka sa su ne suke yin irin wannan hanyoyin da za su samu ɗan shortcut da za su tsallaka titi?
Ai wannan gada da kika ga an yi, an yi ta ne for safety. Ai da ilimi ake, is for safety. In ka hau a hankali, saboda ƙananan yara, ya za ki tsallaka titi? Kowane titi fa yana da speed limit. Kowane titi yana da speed limit. Sannan akwai zebra crossing inda za ki ga za a yi wani ɗan layi layi, nan ne wurin tsallakawa. Amma wasu mutanen mu kin ga ba sa fahimta, ba san dokar ya za ka tsallaka titi ba. Shi yasa duk inda kika je, inda aka ci gaba, za ki ga an yi pedestrian bridge. Za ka zo salin alin, ko ɗan ƙaramin yaro ne zai zo ya hau, ya hau ya wuce. Abin da yasa kika ga mun yi wannan barrier ɗin, akwai wanda bai san doka ba, kuma kafin ka mai bayanin doka, amma da ya ga an tare nan an ce ba hanya, to an mai hanya ta inda zai bi ya wuce saboda lafiyarsa, saboda damuwa da rayuwarsa da gwamnati ta yi. Kuma in kika duba za ki ga lokacin da muka yi wannan abubuwa, aka yi wannan gada, za ki ga haɗarurruka na buge mutane ya ragu.
Amma ana korafin cewa daga gada zuwa wata gadar akwai tazaran wani ɗan kilomita.
To ai ba
Sannan kuma yanayin yadda ake hawa step ɗin yana da, sai kaga mutum in ya hau sai ya tsaya ya huta, wannan yana kawo ƙarancin masu samun wanda suke hawa.
Duk abin da kika ga an yi, duk abin da kika ga an yi is to standard. Ko step da kike gani daga takawa zuwa daga, akwai abin da ake cewa riser da landing. Landing shine inda zaki taka, riser kuma shine inda ya ɗan yi tudu ɗin nan. To daga landing zuwa riser zaki ga kowanne da measurement ɗinsa, standard measurement ne, iya inda zaka iya ɗaga ƙafa ka haka aka yi shi. Abin da kika manta, ina ga baki faɗa ba, shine disabled. Akwai disabled wanda zaki ga mutum ba zai, wani akan wheelchair yake, ya za a yi hau wannan gada? Wanda shi ma zaki ga akwai proposal da muka yi na disabled. Zaki ga shi kuma kawai wani wuri ne wanda zaka ɗan hau, zaka ɗan gara tayar ka hau ka je har inda zai kai.
Amma shi har yanzu babu shi.
Ai is under progress. Gwamnatin da sai da muka zo ƙarshe ma aka fara wannan, yana nan proposal ne. Wannan gwamnatin kuma da ta hau sai ta yi dumping ɗin shi. Da ai da wannan gwamnan da ya ɗauka daga inda muka ajiye, ina gaya miki, da yanzu Kano sai dai a rinka wata magana wata ƙaramar London ko kuma abin nan. To abubuwa ne sun lalace yanzu, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kawo mana canji mafi alkhairi. Hanyoyi, kamar yadda na muke magana a baya, ni civil engineer ne. Injiniya Abba Kabir Yusuf civil engineer ne. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso civil engineer ne. To magana titi, gine-gine, wani abu, duk wani abu na more rayuwa wanda injiniya zai yi, sai dai kawai mu ce wa mutanen jihar Kano da mutanen Najeriya da mutanen Nasarawa su sha kuruminsu, za su ga aiki kan aiki kan aiki. Domin ni mun yi aiki da Abba lokacin ina CGC. Duk wani titi da kika sani da aka yi expanding, dualization, Hadejia Road, BUK, hanyar Gwarzo Road, duk wani babban titi da aka yi dualizing ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf yana kwamishina, kusan ba inda bamu zazzagaya ba. Da flyovers ɗin da kike gani, akwai ma wanda mu muka yi designing ɗinsu, da yake lokaci bai warranting a zo a yi ba. Muna tunanin shi wannan wanda ya karɓi gwamnati, wanda gwamna na yanzu, Muke tunanin zai aiwatar da wannan gadoji. To kuma da ya zo ma sai muka ga ya wasu canje-canje, wasu abubuwa kuma sai ya kai su inda bai kamata a kai su ba. Wanda muka fara ba zai ba, sai da 'yan kasuwa suka fara bore, ana maganganu, sannan ya zo ya ƙarasa wannan gada ta Bata. To kin ga wayannan 'yan kaɗan ne daga cikin irin abubuwan da zan gaya miki. Sannan akwai expansion na gari da ake yi. Kin san Kano ta cika, ga hold up, ga abubuwa da yawa, go-slow, ga cunkoso ta inda ka shigo. Wannan shi ya ƙara jan hankalin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya buɗe mega cities, aka yi Kwankwasiya, aka yi Amana, aka yi Bandarawo, kuma akwai proposal ɗin cities da za a yi wadda wannan gwamnati da tana hawa ta yi biris da su. Wannan ba ƙaramin rage decongesting ɗin gari yake ba. To amma mun san, ni dai a fahimta ta, don da ban san wani ya zai fahimta ba, akwai wasu mutane suna nan a gari, zaki ji da an taɓa wannan a ce nasu ne, wannan kaza nashi ne, wannan kaza, ba sa so a yi decongesting gari saboda kadarorinsu za su yi depreciating. Yanzu zancen da nake miki, na yi gine-gine a Abuja, amma akwai value ɗin gidaje wanda a Abuja sun, in value ɗinsu zaki technically sun fi gidaje a Kano daraja. To amma saboda wannan inflation ɗin, saboda an cunkushe wuri, wasu mutane ba sa son ci gaba saboda kadarorinsu da wurare nasu, an taɓa nan nasu ne, kaza nasu ne, ba sa so a decongesting. Shi yasa zaki ga abubuwa sun yi tsada. Kina taɓa wuri zaki ji an ce miki miliyan 100 kaza, miliyan 100 kaza. Wallahi akwai wuraren da yanzu gara ki je Abuja hankalinki a kwance ki sai wuri, ya ki zo nan Kano wasu wuraren ki ce za ki siya, saboda an yi decongesting wuri, ba a yi expanding ba. Cities ɗin da aka yi, gwamnati ta ƙi ta mai da hankali a zo a yi decongesting saboda mutane su samu sauƙi. Ga kasuwanni da ake so a yi expanding, ba sa so a expanding, sai dai su zo cikin garin a ƙara decongesting cikin gari, a zo a yi shaguna. Babban abin baƙin ciki, wallahi ɗazu ina wucewa ta nan kusa da gidana, akwai gidajen gajiyayyu inda muka gyara muka yi katanga. Wallahi azim yanzu an zo ana yin shaguna a wurin. Abin babban baƙin ciki, wallahi yau abin da na fara magani kenan yau da na fita. To kin ga wannan shi yake kawo lalacewar hanya. Da an yi decongesting wurare, trucks in suka zo za su shigo gari, akwai warehouse a wajen gari, ba sai sun shigo sun shiga feeder route ɗin mu balle su bata mana feeder route. Za a samu sauƙin irin waɗannan abubuwa. Sannan akwai still dai akan maganar decongestion, shi kanshi traffic ɗin, mota 500 ce take bin wuri. Idan aka yi decongestion daga office ɗinka zuwa kasuwa, bai zama lallai sai ka bi ta inda ba lallai ne ka bi wurin ba. In aka faɗaɗa city, za ki ga sai kai wata ma baka je wani wuri ba. Kamar yanzu misali zan baki, Abuja akwai Satellite Town. In mutum yana rayuwa a Kubwa, za ki ga in wurin sana'a shi take a nan take, sai wani ma sai ya shekara bai shiga central area ba. Wani yana Gwarinpa, sai ya shekara bai shiga central area ba. Shi yasa za ki ga akwai population na high traffic, amma in kin duba za ki ga babu wannan decongestion ɗin irin wanda muke da shi a nan. Sannan babu lalacewar hanya akan lokaci saboda akwai wadatattun hanyoyi da makamantan irin wannan.
Akwai duka da a cikin wannan ƙorafe-ƙorafen na al'umma ƙaramar hukumar ka, akwai abin da suke ƙorafi cewa an samu kamar saɓanin ra'ayi, ko kuma mu ce kwan baya wajen fidda 'yan takara, musamman an ce 'yan takarar suna da yawa a ƙaramar hukumar Nasarawa, kuma sai Allah ya zaɓe ka ya baka wannan takara. Akwai ƙorafin da mutane suke yi cewa ba a janyo mutane, musamman ɓangaren wanda suka yi takarkarin, a janyo su a jiki a yi tafiya tare irin yadda sauran abokan takara suke yin motsi a wurare, sunan ba sa yi. Ba sani ba ko ba a yi ne da su, ko kuma dai wani shirin aiki na musamman. Wani irin magana za ka yi musu, ko kuma wani irin tanadi kai musu na wurin ganin cewa an haɗu tsintsiya maɗauri ɗaya domin tunkarar cin zaɓen 2023 da yake gabatowa?
Gaskiya ne wannan. Daga ranar da aka ban takara, abin da na fara yi kenan. Farko kin san ba za ka ce za ka kai ziyara kai tsaye ba saboda akwai ɓacin rai. Kin san mutum ko me ka nema, kamar neman aure ne, ku nema aure da mutum, ka zo ka ce ai an aura ma, kawai ka kira shi ka ce wai za ka ba shi haƙuri.
Kin fahimci wannan abun? Ba za ka zo confronting mutum once ba. To amma farko matakin da na fara ɗauka ni kuma ina ba kowa shawara da ya haka, na fara yin text message, na tura masa saƙonni, sai bisani sai na tuntuɓi makusantansu, saboda makusantansu su za su san a wani yanayi mutum yake. Da ka ɗan taɓa makusancin shi ka ji cewar ya ɗan temper ta sauka, to sai kai kira. In kai kira kuma sai ka nemi zama. Kusan wannan duka mun yi, kuma ina daɗa jan hankalin 'yan uwana 'yan takarkaru domin da su irin wannan. Kin ga ko mu yanzu harkar campaign team da aka yi, duk 'yan takarkaru da ba su samu takara ba kusan su muka yi co-opting domin a zo a ga an yi harmonizing, an tafi tare, kusan uwa ɗaya uba ɗaya. Gaskiya a ɓangaren wanda muka yi takara da su majalisar tarayya, majalisar jiha, kusan babu wani hatsaniya ko kuma wani rashin understanding. Don shi kansa akwai ɗan majalisar jiha mai ci, Umar Musa Magi, wanda yana kan kujera yanzu haka. Kusan da aka yi primaries na ni ne kamar succeeding ɗin shi, yanzu ni zan yi takara. Ina ga ko kwana 2 ba a yi ba, wallahi da kanshi ya shiga gidan rediyo ya kwantar da mutane hankali a matsayinsa na dattijo wanda ya daɗe yana siyasa, ya san ya siyasa take, ya san me yake. Ko yau zancen da nake miki, kafin mu zo nan wurin, wallahi tare muka rabu da shi, muna tunanin ya za a tsara abubuwa da za a tunkari wannan zaɓe mai zuwa. To ire-iren suna nan, duk mun yi co-opting ɗinsu, muna tare. Sai dai kin san akwai wanda ko me za ka mai ba zai ɗau abin da zafi ba, zai abin nan ba. Amma duk da haka muna nan muna danna zuciya, muna babba su haƙuri. Kuma mostly mu dai a Nasarawa gaskiya zuwa yanzu dai babu wata matsala wadda za a ce a wannan kaza wannan kaza. Sai dai ina daɗa jan hankali, kuma zan yi amfani da wannan dama, ba ma ni ba, dukkan wanda ya takara lallai ne ya nemi wayanda suka yi takara da su domin ya jawo su a jiki. Akwai wanda yana gefe gani yake ai tun da ka one time ka ba shi haƙuri baka ƙara tuntuɓar shi ba. To ina mai ba da shawarar da lallai duk wani abu da za a organizing na harkar campaign, lallai ne a saka su a ciki, a ba su muƙamai wanda za su yi playing vital role a cikin harkar campaign da harkar zaɓe. Wannan shi zai ƙara tabbatar da cewar kana tare da su, wanda kuma idan aka yi nasara cewar komai za a yi tare za a yi. Sannan su kansu suna da ƙudure-ƙudure wanda suka ƙudiri niyya suna so su yi wannan local government mai albarka, wanda za mu so a ce mun ji me suke so su yi domin mu haɗa da namu, domin a samu a yi nasara, local government ta amfana da dukkanin abubuwan da suka ƙudiri niyya za su yi. To ina ga wannan in dai aka yi wannan, gaskiya za a ɗan samu sauƙin wannan ƙorafin.
Kasancewar shirin nan naku ne da al'ummar da za ku wakilta idan Allah ba ku dama, akwai wani abu da kake so ka isar musu wanda ni ban riga na tambaye ka ba?
To alhamdulillahi, ni yanzu jawabin da zan yi sai dai mu yi jawabi na godiya. Domin duk inda za mu shiga sai dai mu ga ana son barka, sai dai mu ga ana fatan alkhairi, sai dai mu ga ana Allah sanya alkhairi. Wasu ma cewa suke yi ai kai ka ma zama kaza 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 kaza. To sai dai mu yi jawabi na godiya, kuma ina daɗa jan hankalin mutane da a je a karɓi katin zaɓe. Kar mu tsaya mu sa confidence a ranmu cewar mu 'yan Kwankwasiyya mun yi dominating, ai mu ne za mu ci zaɓe kaza kaza kaza. Duk wannan a ajiye wannan over confidence ɗin, a zo a yi facing reality, a yi aiki tuƙuru, a yi aiki bilhaƙi domin ganin an yi nasara, nasara mai ƙarfi, mai cin zaɓe na kece raini, yadda wayannan mutanen marasa daraja ba za su zo sun ƙare mana irin wannan cin mutunci da tozarta da suka yi mana a zaɓen da ya gabata ba. Ni ɗan gama ne, a gabanmu aka yi duk wani abubuwa da aka yi, kuma har gobe muna la'antar irin wannan abun, kuma ba za mu ƙara bari irin wannan abu ya faru ba. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama na ƙara jan hankali, lallai a je a karɓi katin zaɓe, domin shi ne 'yancinmu, shi ne abin da zai fitar da mu daga wannan hali da muke ciki, na ganin an yi nasara tun daga sama har ƙasa, tun daga ƙasa har sama. Kusan wannan shi ne a taƙaice abin da zan iya faɗa.
To masu kallon mu, kun dai ji yadda batutuwan namu suka kasance tare da ɗan takarar ƙaramar hukumar Nasarawa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Mun tattauna abubuwa daban-daban da suka shafi ƙaramar hukuma da kuma al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa. Ba dan lokaci ya hana mu ba, da akwai batutuwa wanda idan kun lura za ku ji batutuwa daga bakin shi daban-daban, to lokaci ne ba zai ba mu damar kaiwa gare su ba. Amma muna fata insha Allahu nan ba da lokaci kaɗan ba, ko da a kujerar mulki ne, za mu dawo domin mu ji ina aka ɗora kuma ina aka dosa. Sunana Nadiya Ibrahim Fage, nake cewa mu tara a wani sabon shirin idan Allah ya kai mu.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Kana da masoya.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Kaya yi magayya.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Gaba dai gaba manya.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Oga fito masayaya.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Shirin ka shiri ne.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Oga tsayin ka tsayi ne.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Kai jagora ne.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Eh, kawai da birane.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Jirgi tafiyar ka.